Tech TV. Yau za mu bayani akan wani application mai matuƙar amfani kuma gaskiya zai taimake mu gaskiya. So application da za mu yi amfani da shi nan wani application ne wanda zai nuna maka duk wani ƙarfin datan da ake da shi ko kuwa ƙarfin network wanda ya kamata ce ka yi wani abu ne ko kuwa ya. So bari mu shiga cikin application da gani. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing kuma ku danna mana alamar kararrawa. Hakan ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabbin shirin da muka yi za ku ringa samu. So ga application a nan. Wannan shine application ɗin. Wi-Fi, 5G, 4G or 3G. So da farko dai zaka buɗe datan ka kamar haka. Bayan ka buɗe datan ka, sai ka zo ka shige cikin application ɗin. Bayan ka shige cikin application, zaka jira shi ɗan buɗewa. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing kuma ku danna mana alamar kararrawa. Haka ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabbin shirin mu za ku ringa samu. So yanzu kamar misali a ce zan yi wani abu ko in ce zan ɗaura bidiyo a YouTube ko in ce zan yi wani abu haka. So kaga yanzu haka nan ba zan samu damar yin wani abun ba saboda gashi nan network ɗin nan, gashi nan chat signal, kaga yanzu gashi a nan wajen 2G ne. So kaga yanzu haka ba zan iya ce zan yi wani abu mai muhimmanci ba wanda a ce yana buƙatar network mai kyau saboda network da nake da shi a yanzu haka nan 2G ne. So kaga haka ne zai baka daman cewa ka san ko ta ne ƙarfin network da ake da shi da kuma ya kamata ce ka yi wani abu ne ko kuma bai kamata ce ka yi wani abu ba. Haka in zai kawo maka sauƙin yin wani aiki. Abin da yake nufi zai kawo maka sauƙin wani aiki, kamar yanzu a ce kana so ka yi downloading wani abu. Network ya zama yana rawa. Network za ka ga ya hau kaza, ya hau kaza, ya hau kaza, ya hau kaza. So kaga a irin wannan lokacin in ka buɗe datan ka, za ka yi asaran data ne kuma ba ka yi abun da ya kawo ka ba. So kaga yanzu haka nan ya zo ya zama na 3G. So gaskiya wannan abun zai taimake mu gaskiya wajen mu sani ya ƙarfin network yake. Ƙarfin network nan zai iya sa mu yi wasu abubuwa ne ko ba za mu yi wasu abubuwa ba. Idan wannan shine farkon zuwan ka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka dama duk wani sabbe-sabbin shirin da muka yi za ka ringa samuwa. So kun ga yanzu haka nan kun ga yadda network yake, gashi nan 3G ne. Bayan 3G kun ga 3G in yanda yake rawa. So mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribing. Mun gode da kasancewa da GZA Tech TV.